أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Ina yi maku barka da wannan lokaci, kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ina addu'a, ina mai roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a yau shine idan ya zamanto cewa kana fama da matsalan ciwon idanu. Misali, idan ya zamanto idanuwanka yana yawan ƙwamsa, ya dinga fito da wani ƙwamsa, ko idanuwanka yana yawan fito da irin yana haka, insha Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, Allah sai ya raba ka da wannan laruran. Wannan maganin ciwon ido ne mai kyau gaske. In dai ka yi amfani da shi kamar yadda za mu yi bayani kwana 7, insha Allah sai Allah ya raba ka da ciwon idanu insha Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin shi bayan sallar asuba. Idan aka hida da sallar asuba, kana hida da sallar asuba, kana tashi daga masallaci, kana zuwa gida, sai ka samu ruwa a cikin wani kofi mai kyau. Musamman in dai lokacin ruwan sama ne, in ka samu ruwan sama yana da kyau. Kuma in dai kana da ƙarfin sayi ruwan Zamzam, shi ma yana da kyau. Amma in ba ka samu ruwan sama ba, ba ka samu ruwan Zamzam ba, ka yi amfani da ruwan rijiya, shi ma yana yi sosai. Na'am, idan ka samu ruwa mai kyau a cikin wani kofi, sai ka samu gishiri kaɗan ka dan zuba a ciki. Sannan sai ka tofa Suratul Fatiha kafa bakwai. Wato alhamdulillahi rabbil, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Sai ka tofa a ciki. Kana karanta kowane kafa ɗaya, sai ka tofa a cikin wannan kofin. Haka za ka ringa tofawa har sai ka tofa kafa bakwai. Idan ka gama tofawa, sai ka samu wani guri inda ba shi da najasa, sai ka dinga diba wannan ruwa a hannunka a hankali, kana wanke wannan idanuwanka da shi. Kana wanke wannan, kana zuba shi a hannunka na dama, kana wanke idanuwanka da shi a gurin da babu najasa. Kuma inda ba za ka samu gurin da babu najasa ba, sai ka samu wani kwano wanda yake da dan faɗi, sai ka dinga zuba ruwa a hannunka na dama a hankali, kana wanke idanuwanka cikin wannan kwano. Idan ka gama da baki ɗaya, sai ka je ka zuba wannan ruwan a cikin ramin bulo ko wani gurin da babu najasa. Za ka iya yin haka insha Allah. Ka yi haka har zuwa kwana 7. Ka yi haka har tsawon kwana 7 insha Allah. In dai ciwon idanuwa ne, Allah zai raba ka da shi. Wannan sirrin mujarrabin yana da ƙarfi sosai. In dai maganan ciwon idanu ne, ka yi amfani da wannan, za ka sha mamaki. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓe mu akan number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman karin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.